Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirinmu na crypto. A wannan lokaci mun zo ne mu gaya muku yadda za ku yi ƙoƙari ku canza sunayenku kafin tabbatar da kowa ya KYC ɗinsa, domin wasu da yawa sun yi registration ba tare da sunansu na ainihi ba. Idan ka buɗe Pi Network ɗinka, daga hannun hagu idan ka duba daga sama, ga arrow nan mun yi, wato inda dashboard na Pi Network yake, nan ne za ka shiga ka tafi har zuwa inda zai kai ka canza suna. Daga abubuwan da su buɗe maka, Pi Browser Utilities, a ƙasa ga chat nan inda arrow ya nuna. Shi ma in ka danna shi zai ɗauke kai ka link na gaba, ma'ana zai kai ka inda all mess, inda chat yake. Ma'ana gashi nan ya nuna mana za ka shiga inda general yake, wato English. Za ga daga nan gurin ya nuna general English, ma'ana a wannan gurin ne za ka yi ƙoƙari ka danna shi. Kuma idan ka shiga zai ɗauke kai ka wajen all messages, ma'ana dukkan wani saƙo da yake shigowa a wannan. Shi kuma ta wannan ɓangaren idan ya kaka duka inda saƙo yake shigowa, shi kuma za ka koma daga ɓangaren dama, ga inda aka rubuta Mod Spark nan inda arrow ya nuna, shi ma sai kai clicking ɗinsa. Idan kai clicking ɗinsa zai buɗe maka ne zuwa ɓangaren da yake ciki, wato ɓangarorin abubuwan duk da suke gudana a kan Pi Network. Gashi nan, in kai scrolling ƙasa za ga akwai gurin da aka sa change of name inda arrow ɗinmu ya nuna. Idan ka shiga change of name ɗin shine daga nan gurin kuma zai kai ka wani ɓangare na gaba. Ɓangaren da zai kai ka shine zai kai ka inda za ka tafi ka samu link ɗin da za ka tafi ka je ka canza suna. Daga ƙasa ga link ɗin nan inda arrow zai nuna wa yawwa, to inda arrow ɗin ya nuna nan ne inda link ɗin yake. Idan ka danna wannan link ɗin zai buɗe ma ta kan browser ka, wato ko Chrome ko Phoenix browser ko UC Browser. Kamar ni ina using da Crypto Tab, da haka ya buɗe min ta ɓangaren Crypto Tab browser ɗita. Shi ne yana tafiya. So idan ya buɗe kuma daga wannan ɓangaren, idan ya buɗe zai kawo ka inda ake cewa account settings, ma'ana zai kawo ka ɓangaren da za ka yi gyare-gyare akan account ɗinka. Shi ma nan gurin zai ƙara baka wani link ɗin. In link ɗin da zai baka na gaba shine, idan kuka duba kuka ɗan yi scrolling, ga link ɗin nan daga ƙasa baƙin rubutun nan, shi kuma link ɗin da blue rubutu. Wannan link ɗin da yake da blue rubutu inda yanzu za a yi, inda na yi circling ɗinsa, gashi nan. To nan gurin za ka danna. Idan ka danna shi, shi kuma link ne wanda zai kai ka zuwa ɓangaren account settings ɗin, ma'ana inda za ka ƙoƙari ka samu ka canza suna. Wannan yana faruwa ne ga wanda suka daɗe da yin registration na Pi Network. Sababbin ko wanda suka yi ana ba su sati 2 domin su canza sunayensu. Su ma idan hakan ta gagara ba su samu dama ba, suna iya koma su bi wannan hanyar da nake nuna yanzu domin su canza wannan sunaye nasu. Domin idan aka fara KYC, idan suna bai yi iri ɗaya ba ko yaya ne, gaskiya Pi Network za su yi ƙoƙari su rabu da mutum, ba za su ba shi dama ya yi wannan canje-canjen ba. Wannan shine ka'idar da suka saka a ciki. So ya gashi nan ya kawo mu link ɗin ya buɗe mana. Abu na farko shine daga sama idan kuka duba za a ga akwai username, wanda username ɗin nan shine abin da za ka samu, wanda username ɗin nan shine abin da ka buɗe da shi. Idan ka buɗe gidan ƙasa username, sai na ƙasa shi ma za ka ƙoƙari ka cike ɗaya ɓangaren na ƙasansa. Shi ma abu guda uku ne dama. Duk idan ka gama ka cike su, to sai ka gangaro ƙasa, za ga an sa maka Android ko kuma iOS. Wannan Android ko iOS ana nufin cewar da wace waya kake mining tun daga fara, da Android kake yi ko da Apple kake yi, wato ma'ana ISO file kenan. To sai kai selecting ɓangare guda ɗaya wanda kake amfani da shi. Kamar ni yanzu ina using Android, kaga zan sa Android kenan. Idan na yi selecting ɗin Android, gashi nan ya fito ya hau kai Android. Daga ƙasa kuma gashi nan zai nuna maka abubuwan da kake so ka yi. Za ka yi changing of name ne, ko phone number, ko password, ko kuma kana so goge account ɗin ne, ko kuma kana ganin cewa account ɗin yana da multiple account, wato mutane ka buɗe shi a ɓangare da dama, kana so ka goge guda ɗaya daga ciki, ko wani ya yi amfani da lambar ka ya buɗe maka kuma kai bayan alhalin kana aiki da shi. To duk wannan za ka iya bi ta wannan process ɗin domin ka caccanza su. Daga gefen sa hannun hagu za ku ga wani ɗan ɗigo nan an yi na box an yi shi. To kowanne za ka iya cikewa, kuma za ka iya cike multiple boxes. Gashi nan kowane akwati za ka iya cike sama da guda ɗaya ko biyu, ma'ana username ne ko canjin name ne ko a'a password ne ko a'a phone number ce, ba wanda ba za ka iya yi ba. Amma kamar yanzu muna ƙadamin username, ma'ana muna ƙadamin changing of name ne, suna na real, sai mu selecting na farko guda ɗaya. Ƙasa kuma description, ma'ana dalilin da ya sa za ka canza suna. Maybe sunanka bai tallying da ID card ɗinku na ƙasar ku ba, passport ɗinka ne ko driving license ɗinka ko voters card ɗinka ɓangaren mu kamar nan Najeriya, da NIN number ɗinmu, wato ɓangaren national ID card, ko kuma ɓangaren wancan sashi. Daga ƙasa kuma inda na zagaye shine shi kuma yana bayani ne akan cewa idan ka je kai selecting ɗin wancan box ɗin, ma'ana changing of name, za ka yi screenshot ɗinsa, sai ka zo ƙasa ga inda aka sa browse, sai ka danna, sai ka ɗauko wannan screenshot ɗin da kai na wancan abubuwan da ka cike na farko inda muka nuna ɗin nan, inda ka cike ɗin nan. To idan ka zo kuma ka saka file ɗin a nan gurin, sai ka gangaro ƙasa ka sa email ɗinka wanda ya zama verify ta kan Pi Network ɗinka. Idan email ɗinka bai verify ba, to ka bi mu, za mu nuna maka yadda za ka je ka verify email ɗinka. Daga nan sai ka danna sending inda muka yi cycle. Wannan shine abin da yake faruwa ga Pi Network. Ga wanda yake ganin cewar sunansa ya kamata ya canza, sai ya yi ƙoƙari domin neman email verification. Sai a biyo mu a cikin shirinmu na gaba nan ba da daɗewa ba wanda za mu saka, ko kuma kana so ga yadda KYC zai kasance.